Sunana Abdullahi Amwe, ni mutumin ƙaramar hukumar Akwanga ne na nan jihar Nasarawa. Ina aiki a gidan radio da talabijin na jihar Nasarawa, wato MBS a nan Lafiya. Wannan larura dai ya same mu, shine dai ɗana na farko, kuma ya zo ne as a result of irin delay da aka samu, wato ma'ana tsaiko da aka samu ba a yi maza tunda an discovering cewa ba za ta iya haihuwa da kanta ba, aka bar ta tana labour har tsawon kwana 3. To wannan tsawon kwana ukun da aka yi ne ya ɗan ɓata lokaci ya jawo wannan ciwon. Mu tun daga nan ba mu ma gane ba, daga baya ne muka zo muka fahimci cewa yaron ma baya ma iya wasa. Wata ne ta ɗan gano hakan. Daga nan ta gaya mana, mu kuma muka fara zuwa asibiti. Muna ta zuwa asibiti National Hospital, suka ce mana ba abin da ake wa wannan sai dai a yi ta mishi physiotherapy, ko kuma idan aka fahimci cewan akwai abin da yake damun shi specifically, kamar farko farko mun fahimci akwai ido baya gani sosai, baya ma gani kawai a taƙaice. Sai aka ba shi glass. To daga nan ya zo muka ga cewa in ya sa glass ɗin baya sakewa, sai ya je yana ta bubbuga kanshi da bango har ya jijji ciwo ta fuska. Muka ga kai kar a yi a biyu babu, kawai muka cire mai glass ɗin. To tun wannan lokaci muke ta bibiya, mu je nan asibitin, kai har asibitin mahaukata na Kaduna na kai shi, psychiatric hospital kenan na Kaduna. Suka je suka ce ai su ma ba abin da za a yi sai dai a ba shi waƴansu magunguna da muka yi tsawon wurin wata 6 muna zuwa. Nan ma muka ga kawai ba komai. Muka dawo muka haƙura, sai dai a kira mu nan gargajiya mu tafi. Wannan ya zo ya ce a ɗauke shi ma a kai rafi, a je za a ga ya tafi. Na ce wallahi ba wanda ya isa ya mun haka da ɗana. Kai akwai wadda ma na hana ta, na ce kar ta ƙara zuwa, don ta zo har tana neman ta convincing matana ta akan cewan wannan iska ne. An aka kai shi bakin rafi zai tafi, wai ba in muka lura za mu ga duk muna son shi. Shine ni na ajiye ta nake nuna mata dalilin son shi shine duka 'ya'yana yanzu kowanne in ka taɓa shi ka ce mishi yi kaza zai yi. Shi ma in yana jin yunwa yana zuwa ya ce baba ina jin yunwa, mama ina jin yunwa. Amma shi wannan baya yi. To tunda muka ga cewan baya yi, kaga dole hankalinmu ya dawo kan shi, mu ne za mu ji mishi yunwa. Mu ce ai daga yanzu ai zuwa lokaci kaza ya kamata a ce ya ji yunwa, sai mu bashi. To zuwa kusan nan sai a ce muku ai aljanu ne suka shanye zuciyanku kawai suka sa ku son shi sosai. To wannan ya sa mutane da yawa sun ɗibi irin waɗannan 'ya'yan, sun ɗauki alhakinsu, sun je sun jefa su a rafi, wasu su kai su daji su zubar su yadda su, wasu kai. Fito da wannan yaro da na yi a social media ya sa gaba ɗaya mutane yanzu suna ta regretting. Duk mutane da yawa, wata ko wanda ta confess mun ta ce wallahi ita ta wulaƙanta nata, amma yanzu in sha Allah ta ci gaba da kula da shi. An gano, an gano domin abin da likitoci suka ce shine cerebral palsy. Ban san ya zan faɗe shi da Hausa ba, amma sunan ciwon kenan. Akwai autism, akwai cerebral palsy. To nashi cerebral palsy ne. To amma ciwon ganowa an gano, amma maganin shi ne babu. Sai dai a duba a gani. To misali kamar yanzu inda hannun shi nan yake, kin gani? To za a iya zuwa a je asibiti a samu 'yan physiotherapy kenan, gashin ƙashi ko so sai su jawo suna gyara mishi shi har dai ya ɗan miƙe, amma da wuya ya miƙe ma gaba ɗaya ai. Abu ne wanda Allah ya ɗora mun, kuma abu ne wanda ni na riga na ɗauka daga ran da za ka yi aure da ita uwan da 'ya'yan, ai kaman ka yi rantsuwa ne cewan kai za ka kula da su a halin ciwo, a halin lafiya, a kowane mataki na rayuwa suka tsinci kansu, to za ka kula da su. To don wannan ba zai hana ni yin wasu harkokina ba, sai dai ka rescheduling, ka shirya rayuwanka, ka ce to da safe in na tashi lokaci kaza zan yi kaza, in na tafi lokaci kaza zan dawo, ko kuma a'a in bana nan a gari fa to wane da wane su ka riga ka koya musu. Kuma abu da nake na ƙoƙarin jawo hankalin yaran da na sa musu kaman competition. Sai in ce waye ya kula da Hamza sosai? Ni ne wallahi. In ce a'a, Ai an gaya min wane ne yayi sosai, sai ka kawo wani kyauta mai kyau ka ba wannan. To sai ka ga kowa na competition gurin kula da shi. So ko baka nan za ka ga ana kula da shi. Kuma na jawo ƙanin shi mai bin shi ɗin, Hassan, nake ce mai Dr. Hassan, na ce to Dr. Hassan, eh, ba shi da wani ɗan uwa kaman ka. Yau idan Allah ya ɗauki rayuwana, ya ɗauki rayuwar mahaifiya, ba wanda yanzu zai kula mana da shi sai kai. Wa'anka ne kuma baka isa ka canja shi ba. Ba za ka taɓa samun wa'a a wani wuri ba sai shi ɗin. Saboda haka ka kula da shi. Na koya mishi yanda zai ba shi abinci, yanda zai yi komai ya iya shi ma. Yanda kika ga nake nan kowa a gidan nan ya iya ba shi abinci haka. Kai hatta Ummi ƙaramar nan yanzu in ka bar ta ka ce je ki ba shi, za ki ga ta kamo shi yanda muke yi. Kowa yana ƙoƙarin ya iya saboda me ka nuna musu cewan kada su ƙyamace shi, ɗan uwansu ne. Kuma su ɗin ma ba su wuce Allah ya mai da su haka ba. To idan Allah ya mai da su haka, nake nuna musu cewan to suna son mu ma mu guje su kenan. To tunda ba haka ba ne, kai ma ba ka so a maka haka, to ka yi mishi. Allah sai ya taimake ka kai ma. To wani lokaci da yake shi yaron ba wai wani too much responsibility ba ne. Lokaci ne ƙanƙani kawai idan ka mishi kamar yanzu an mishi wanka da safe, an saka mishi kayan shi, an ba shi abin da zai ci ya karya, wallahi ba ruwan shi da ku. Don ko ka zo ma ka ce ku yi wasan sosai ba, ba wani wasan kirki zai yi da kai ba. Ya ɗan taɓa, ka ɗan taɓa shi zai yi kawai sai ya ta can abin shi. Ya fita harkan ka kenan. Shi yana creating kamar yadda wasu suka ce yakan creating wani duniyan shi ne kawai. Shi ne zai ka gan shi yana ta wasan shi, yana dariyan shi, shi kaɗai. Ya yi tsalle, ya faɗi a can, ya faɗi a can, shi kaɗai abin shi. To ka ga ba wani wahala ne sosai ba, sai ka tafi ka yi aikinka. Lokacin ba shi abinci sai ka dawo ka ba shi. In kuma akwai wanda ka tabbatar ya iya ba shi da kyau, sai ka yi ƙoƙari daga can ɗin ne ka kira. Kun ba wani abincin kuwa? In ya ce eh ya bayar, to ka ga hankalinka sai kwanta. A'a, ba a bayar ba saboda dalili kaza, ina kaza kaza ban samu na ba shi ba, ce to ga ni nan zuwa. Sai ka wuf ka dawo ka zo ka ba shi abinci ka sake komawa. Mai ɗaki na ita ma Allah ya jarabce ta da ciwo. Kuma tun watan 1 na shekara ta 2023 ta samu matsala lokacin da ta tafi haihuwa ‘yarta na ƙarshe, wato Dr. Halima. Wallahi a wurin ne Allah ya jarabce ta ita kuma da wannan ciwon ƙoda. Tun wannan lokaci ita ma muka shiga ɗawainiyanta, domin dialysis ana mata sau uku. Ita ma ba ta samu, sai dai wani lokaci in jikin ya ɗan yi kyau muka zo gida muka zauna, ita ma ta ɗan fito ta kula da shi, ta tabbatar dai abun da ya kamata a mishi an mishi idan bana gida. To takan yi wannan. To muka yi ta faman natan ne yanzu har Allah ya taimake mu, domin an ce sai dai an mata transplant, wato an mata dashen ƙoda. To wannan dashen ƙoda kuma yakan ci kuɗi ne da yawa. Kuɗi ne aka nema kusan miliyan 32. Kuma muka rasa yadda za mu yi har muka ɗauki tsawon kusan shekara na biyu kenan yanzu, shekara 1 da wata 7 kenan yanzu muke fama. Sai Allah ya taimake mu, gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya Abdullahi A. Sule, ya ga bidiyon da muka sake kuma ya kama hanya ya biyo mu har asibiti, ya zo ya biya wannan kuɗi. Yanzu an mata aiki a haka ma yanzu haka tana ICU. Na zo ga yara ne a gida in ga ya suke ciki, musamman shi Dr. Hamza ɗin, don sauran suna iya yi wa kansu komai. Amma shi ne baya iya wa kansa kuma su suna mishin. Amma ka zo ka tabbatar da hakan na faruwa, ana kula da shi da kyau ɗin, to shi ne na yi maza na zo. Amma ita mai ɗakina, in sha Allahu muna sa rai dai, tunda an yi aikin, an mata dashen ƙoda kuma ya zauna so far so good, ba wani damuwa, tana ICU a zaune tukuna. To bayan da za a yi yanzu mu zo da ita gida saboda ba wuya an ce infection na iya shiganta. Saboda haka za mu bar ta can asibiti ta ma ta zauna tukuna for some time kafin mu dawo da ita gida. Abin da ya sa nake sako bidiyon yaron, da dai bana yi, gaskiyar magana kenan. Don shekaran shi yanzu 14 ne, ana neman na 15.
Ana neman shekara na 15 kenan, amma ba mu taɓa sakewa ba. Daga babban sallan nan da ya wuce shine na yi ɗan celebration ɗin ne na ce bari in posting yau. To da na yi posting sai na ga response na mutane ya yi yawa. Ana ta wannan ya kira ni. Akwai wani abokina Inyamuri ne ma daga yana zama a Lagos. Shi ne ya kira ni ya ce a'a, da yake ya san Dr. Hamza tun yana ƙanƙani yana jinjiri. Ya kira ni ya ce mini, "Ah, Dr. Hamza na nan?" Na ce, ya ce Allah sarki ya ga yayi girma. To why not in rinƙa yin bidiyon shi ina sakewa, watakila za a samu NGOs ko daga ƙasashen waje waɗanda suke buƙatan su taimakawa irin yaran, sai a fara yi. Amma in ba haka ba, bani da sha'awar rinƙa sake bidiyon haka. To da na faran kuma sai na ga a'a, to beyond a taimaki Hamza, ashe Hamza ne kuma yake taimakawa wasu yaran wa'anda iyayen sun yi sake sun ɓata kai. Na tafi akwai bidiyo da ne nake na magana akan akwai wani yaro da na gani wallahi irin zaure ɗin nan ne na ƙauye, zaure na shiga cikin gida hakan nan. To ashe in dare ya yi akuyoyi ne ake shigar da su a kulle a wurin. To shi ma a gurin ake barin shi. To yaushe ake kira na last week ko ake ce mini amma yaron ya rasu. Na ce to Allah za su je su haɗu da Allah su ga ya suka yi da wannan amana da Allah ya ba su. Wallahi to sai na ga mutane daga Kano ne daga ina ne, "Baban Dr. Hamza, dan Allah ya kake ka gaya mana mu ma mu rinƙa yi." To sai na ga ashe abun kuma yana taimakawa ne kuma. To sai na ga beyond cewan ni ma ina buƙatar taimakon da za a yi wa Hamza, sai na ga ashe ni mu ne ma muke taimakawa wasu. Ana kira na wurare da yawa in zo in gani in koya musu in ce musu ku kula da shi. Kowane ku sa shi idan kuna ganin yaya ne ku sa shi kamar a ce ko kamar shi Hamza yanzu na ɗauka kowane wata ne akwai kuɗi kaza za a je da yake ba wuya yana kashe kayan shi. Saboda yawu da sauransu ko ka sayi kaya ba za a jima ba. To kowane wata sai in ba da kuɗi kaza in ce a je a siyo mishi kaya. Kowane kaza a cikin albashi na in cire. Idan muka ga ba mu samu ba mu ce ajiye kuɗin zuwa wata mai zuwa sai a ƙara, sai in yayi yawa sai a je a siyo. Haka nake yi. To sai ya zama baya rasa kayan da zai sa mai kyau kaman kowa. To yaya za ka ji a ranka a ce kai ka yi ado ka fita ko kuma kun zo kun saka nama a gaba ƙila shi ba zai ci ba saboda yanayin shi. Kun yi komai amma kuma kaya sutura da zai sa ko kuma abin da kuka fahimci shi ya iya ci yana so kuma shi ba za ku providing nashi da kyau ba. To wannan sai ya sa ni na ji na dinga yin wannan bidiyon domin in taimakawa al'umma. Sai na ɗauki part to part haka ga yanda nake kula da shi na kaza ga kaza so that wa'yansu ma su gani su rinƙa yi. A'a wallahi bana fuskantar tsangwama ko a wurin waye. In fact ma ina samun yabo ne. Ina samun yabo a wurin al'umma akan cewa abin da nake wannan yaro watakila ta dalilinsa ne ma zan samu aljanna. Wallahi praises nake samu mutane da addu'o'i na mutane a game da wannan da kuma mahaifiyan shi. Ni kuma duk wannan abu wallahi ban ɗauke shi ina yi don wani jama'a wan burge wani ba. Kai ma yanzu sai kunya ma nake ji in ki lura in dai kina bibiya na za ki ga bana cika sake bidiyon kwanan nan. Yabon sai fara mini yawa sai na fara jin kuma kaman ina yi kuma ba don Allah ba ne. Ina yi don in burge wani. To sai na fara jin kasala wurin saka ma bidiyon. Wallahi ina yin abina ya zama naturally na san ina taimako ina yin abin da ya dace in yi ne a matsayina na uba. 'Yar aiki ai akwai 'yar aikin ai. Ai kai kaɗai ba za ka iya ba. Amma dole duk da ɗan aikin ba zai sa kuma a ce kai responsibility ka abin da ya kamata ka yi kai ma ka ƙi yi ba. A'a, idan bana ai to kwana biyun nan ina asibiti tare da mahaifiya. Ai ba ni zan zo in mishi wanka, ita take zama ta mishi wankan. Amma na koya mata sai dai bayan da za ta yi ta yi shi yanda ni zan yi. Sai kuma shi ƙanina Adam. Adam is perfect. In fact Adam wani abun ma yanzu shi ne zai gaya mini ya ce ai yanzu baya kaza, ka mishi kaza ne yanzu za ka ga yayi kaza. Ɗan ƙanin mahaifiyana ne, kaga ƙani ne a wurina. So shi ma ɗan shi ne.
So kuma yana riƙewa, ya riƙe tsakanin shi da Allah. Wallahi in ba ni a gida, in dai Adamu na gida, I'm okay. Inda wani ya gaya mini cewa in na ɗauki Adamu na riƙe shi ne zai zo yana taimako na abin da nake a kan Hamza, wallahi ba zan yarda ba. Na riƙe ne tsakanina da Allah, na riƙe Adam. To yau gashi Adam, in dai ba ni a gida na ɗauka uba na Hamza yana gida. Allah kuma ya ɗora mishi son yaron. To a wurin ni ma I'm comfortable. Allah na taimako na. Sannan kuma yarinyar da na ɗauko na riƙe take, nake riƙe da ita, na riƙe ta ita ma kamar ƴata ce. Ai da kuka shigo kun ganta, ita ɗayan babban yarinya. Ita na riƙe ta ne ba za ka bambanta ta da 'ya'yan gidana ba. Idan aka sa musu na kawo ko nama ne aka kakkasa, ba zan ce 'ya'yana su ɗauka kafin ita, muna duba shekaru ne, in ce Adam ɗauka, sai ita ta ɗauka kafin Ummi ta ɗauka. To kaga sai ta saki jikinta ta maida tana jin kanta 'yar gida ce, kuma tana yin abin da ya dace a kan 'ya'yan. Duka 'ya'yana ina son su zama likitoci. Shi yasa nake musu laƙabi da doctors. Shi ne Dr. Hamza, akwai Dr. Hassan, akwai kuma Dr. Halima babba wadda ta rasu. Ita ma ta zo da spinal bifida ne, da wani ciwo a bayanta ana ce mishi spinal bifida. Sai kuma Dr. Halima. Dr. Haliman farko ta rasu, sai na mai da sunan a wannan Dr. Halima. Na yi wannan saboda ina sha'awa. Gaskiyan magana shine mun ci baya ne a arewacin ƙasar nan. Yanzu duk mafi akasarin asibitoci idan ka tafi za ka ga ba 'yan arewa mafi yawa a cikin asibitan. To shine sai nake ganin inda dukkanmu za mu yi ƙoƙari a arewacin ƙasar nan a ce a gida a samu ko da mutum ɗaya ne ya zama likita a family ɗaya, wallahi ba ƙaramin taimakawa za mu yi wa kanmu ba. To shi yasa na so haka, kuma ina fatan Allah ya sa in cimma burina. Eh, na taɓa yunƙurin saka Dr. Hamza a makaranta special school. Amma da na kai shi sai na ga hidiman nawa ya ma fi na da ne. Maimakon in ka kai yaro makaranta ai ya ɗan rage maka wani hidima a gida. A'a. Na farko za ka kai shi makarantan. Na kai shi da yarinya da take aiki a gidana. Lokacin ana ce mata Walida. Wannan yarinyar na kai ta wurin, idan aka gama sai in zo in ɗauke shi in kawo gida, wato ma'ana abin da na rinƙa sawa zan rinƙa yi kenan. To amma abin mamaki shine da na muka tafi makaranta an kai su ina wurin mene wai duk aka nakan sa mishi pampers. Adult pampers muke saka mishi. To da muka sa mishi an tafi, ashe ya yi bayan gari. Ya ɓata wannan ɗin har bayan garin ya fito daga cikin pampers ɗin. Sai duk gaba ɗaya kowa ya watse aka bar shi. Ita kuma ya mata girma don yanzu ma ya ɗan sauka ne. Da ƙiba ne sosai da shi. Ba za ta iya yi ita kaɗai ba, ita Walidan. Sai ta ce wai don Allah ga numban daddy na ku kira shi. Aka zo aka kira ni ina wurin aiki. Na zo na ɗauke muka wanke shi a wannan makarantan, suna kallo na suna ƙyamatan. To tun da na yi wannan sai na ga kamar ana ƙyaman shi ne ma. Sai kawai na ce to ai ba amfanin ma kai shi makarantar, kawai sai na dawo da shi. Duk da ma ko ana teaching ɗin ma baya ma kallon teacher. Kana yi a nan shi ya yi ta wani wuri ne ma abin shi yana wasan shi kawai. Domin nashi ya yi ƙarfi sosai, shi cerebral palsy shi. Akwai wanda su suna iya ganin ka su gane ka, su gane shi baya iya gane kowa. Yanzu inda za ka sa wuta a nan, Hamza ya zo ya shiga. In ka fitar da shi zuwa anjima zai sake komawa wannan wutan. Shi yana harkan shi ne kawai, ba abin da ya dame shi da komai. Saboda haka sai na ce to ai the best thing kawai a gidan zai fi ma kawai, sai na dawo da shi gida abina. Abin da ya fi sa Dr. Hamza farin ciki shine in ka saka mishi karatun Kur'ani. In ka saka mishi karatun Kur'ani za ki ga inda yake jubilation, yana tsalle, ya yi kneel down, wani lokaci ka ga yana ta ihu. Shi kaɗai yana murna. Magana dai baya faɗa, amma wallahi Kuma za ki gani zan sa miki yanzu, kin gan da yake zaune shiru abin shi, ka saka mishi karatun Kur'ani, kana sakawa yanzu za ki gan da zai mood ɗin shi da komai zai canza. Sai kuma in ka ba sa mishi a bakin shi abin da yake son ci. Wani lokaci in ka samu kifi aka fasa aka saka mishi a baki, to bayan ya tauna sai ya yi yawo can ya je ya yi celebration ɗin shi tukun, sai ya dawo kuma ya maka huh, huh, yana son ka sake saka mishi kenan a baki. To haka yake wani lokaci. To wa'annan abu biyun su suke sa shi farin ciki sosai kuwa. To saƙon da nake da shi wa ga yara, ga iyaye wa'anda suke da 'ya'ya irin Dr. Hamza shine su gane fa, su sani cewan 'ya'yan nan nasu ne, kuma Allah ne ya ba su, kuma dalilin basun don ya jarabce su ne. So su yi ƙoƙari su ci wannan jaraba. Duk inda za a yi su yi ƙoƙari su ci wannan jaraba. Me kake nema a duniya? Menene kake nema a duniya a matsayinka na mahaifi? Shine in ka gama za ka mutu. To damuwanka shine idan ka mutu ina ne za ka? Aljanna ko? To an samu karuwa da ta ɗauki takalminta, ƙafan takalminta ta ɗebi ruwa a rijiya ta ba wa kare, Allah ya ji tausayinta ya saka ta aljanna. Ballantana ɗan adam wanda Allah ya ce ya karrama shi, sai kuma Allah ya baka, ba za ka yi amfani da wannan dama ka sa jikinka, ka sa effort ɗin, ka sa duk abin da za ka iya sawa ku rabu lafiya domin Allah ya maka aljanna ba. Wallahi kada ku mutu ku koma ga Allah da hakkin wa'annan yaran. Yau ina tunanin tsorona a rayuwana na duniya shine in mutu yau Allah ya ɗauki raina ya bar Dr. Hamza, a ɗauke shi a sa shi a wani wuri ko a je a yadda shi. Don ga mahaifiyan tana fama da wannan ciwon ƙoda, an sa mata ƙoda amma ba za ta dawo kamar da ba. So ba za ta ba da ƙarfinta gaba ɗaya domin kula da Hamza ba. So waye zai iya wannan? Mahaifiyana kuma da ta haife ni ta tsufa, tana son ta riƙe Hamza. Na taɓa kai mata Hamza na wata ɗaya, da na je na gani ba za ta iya ba, ba ƙarfi. Don Allah iyaye mu ji tsoron Allah. Duk abin da za ka yi kuma a game da su ka yi don Allah. Kada ka yi don wani ɗan adam, kada kuma ka bari don wani ɗan adam.